Mai girma Elon Musk ya ji kunya a duniya kuma ya tafka mummunan asara. Ai in dai ba za ku gajiya da yi min like da share da kuma follow ɗina ba, ba zan gajiya da kawo muku daɗaɗɗen labarai ba, ya ku musulmai ba san adalci. Wato a jiya 11 ga watan January 2026, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta katse network da ƙasar ta domin daƙile masu yaɗa rahotannin ƙarya na cewa ana samun yamutsi da hatsaniya a ƙasar ta Iran. Nan da nan sai in mamaya da su da karnukan su suka dinga kiran Elon Musk na Twitter cewa ya taimaka musu da wannan network din da ake kira Starlink, wanda aka ce duk duniya shine network da yafi kowanne ƙarfi, kuma ko a ƙarƙashin ƙasa kana iya samun network ɗinsa, kuma baya a taɓa iya katse shi, kuma babu wata na'ura da ta katse shi, don ba a san ma da me da me Elon Musk ya shi ba. Nan da nan ko Elon Musk ɗin ya saki network ɗinsa na Starlink zuwa ƙasar Iran, mutane suka fara samun network. Ai 'yan mintuna da sakin sa, ƙasar Iran ta katse shi. Sai ku duniya ta tsit, aka fara tunanin wai wace ce wannan Iran din ne? Eh, irin network kamar Starlink na Elon Musk da duniya ba irin sa, a ce ga wata ƙaramar ƙasa wadda ake ganin cewa nawa take har ta katse shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, innal izzata lillahi jami'a. Tabbas wannan bayan Iran ba ne, yin Allah ne. Allah ne ya cusa musu waɗannan ilimuka ta yadda za su gagar duniya, domin Allah ya nuna musu cewa musuluncin fa musulunci ne, kuma ilimin nan na addinin musulunci fa wanda suka dinga sata daga cikin Alkur'ani yana nan har yanzu akan musulmai. Da haka mutane da yawa suka fara cire hannun jarin su da kamfanin na Starlink na Elon Musk. Daga jiya zuwa yau, Allah ne san irin mummunan asarar da yi ta biliyoyin daloli saboda tona masa asirin Iran ta yi na cewa network din nasa su za su iya datse shi kuma za su iya katse shi. Allahu akbar.
Hankula na ƙara tashi sosai tsakanin ƙasar Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato mun wayi gari yau da safe da wani bayani daga shugaban Amurka Donald Trump cewa ƙasar Amurka ta sa harajin kashi 25 ga duk wata ƙasa da ta gudanar da kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci na Iran, wanda bai bani mamaki ba. Daman ni tun daga jiya da na ji yana magana akan wai an ce a zo ayi sulhu, jikina ya bani akwai wasu abubuwa da zai yi wanda ya ƙunshi batun kasuwanci da ƙara takunkumi na karya tattalin arziki, wanda kwatsam sai gashi ya aiwatar da wannan al'amarin. Yanzu duk ƙasar da ta gudanar da kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci na Iran za ta biya kashi 25 na abubuwan da ta shigar zuwa ƙasar Amurka, wanda yana so ne ya katse duk wani harkan kasuwanci da wata ƙasa da ƙasar Iran. Wanda banda wannan, ai akwai harkoki da ake gudanarwa na sirri masu ƙarfin gaske na kasuwanci, kuma wannan ba za su iya hanuwa ba. Kuma akwai ƙasashen da babu yanda za a yi a ce an hana su hulɗa da Iran. Misali, inda Iran ta fi ƙarfafa siyar da manta ma su ne ƙasar China da ƙasar Rasha da kuma ƙasar Koriya ta Arewa, wanda wannan al'amarin bana tunanin wani ɗarɗar ko tashin hankali a tare da su, zai ci gaba da tafiya. Na biyu shine akwai bayani da ya fito wanda jaridar Jerusalem Post ta buga cewa jami'an gwamnatin Amurka da suka ƙunshi manyan jami'ai a fadar White House da sakataren harkokin mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato Senator JD Vance, suna daga cikin waɗanda suke matsa ma shugaba Trump cewa maganan kai hari Iran ba daidai ba ne, yanzu a zauna a tattauna a samu maslaha. JD Vance, akwai abubuwan da jaridan ta magana akan yana dubawa. Na farko shine idan an ce za a kai ma Iran hari, to ba ita kanta Isra'ila ba, duk sojojin Amurka da sansanoninsu da ke yankin Gabas ta Tsakiya za su samu matsala. Na biyu, Isra'ila za ta shiga cikin fitina. Na uku, su kansu su jami'an diplomasiyya da ma'aikata na Amurka, 'yan asalin Amurka da suke ƙasashen Gabas ta Tsakiya, za su shiga cikin ruɗu ƙwarai da gaske. Kuma in an ce za a kai wannan harin, JD Vance a batun jaridan Jerusalem Post tana magana yana tunanin cewa ƙasashen ma da ke yankin Gabas ta Tsakiya irin su Saudi Arabia, Oman, Qatar da sauransu, tamkar za a sa ma jama'ansu wani ƙaimi na yi musu bore, wanda kuma wa'innan ƙasashen suna da kyakkyawan alaƙa da hulɗa da harkoki da Amurka. To wannan al'amarin Zai sa ƙasashen su shiga cikin wani hali wanda Amurka kuma ba ta buƙatan ƙasashen nan su shiga cikin wani yanayi na tashin hankali ko fitina ko rikici, ko ya kai ga jama'an ƙasan su ma sun yi bore. To shi JD Vance yana magana, yana nuna akan kada a legitimizing ko kada a ba ma al'umman ƙasashen ƙarfi idan sun yi bore, su ma kaman sun ga na Iran an yi bore, su ma zai ba su dama, kaman ba daidai ba ne. Sannan again, a ɓangaren kai hare-hare, wasu daga cikin jami'an gwamnatin Amurka suna ƙara nusar da shi bayanin ma na kawo rahoto akan manyan sojoji tsaffi da kuma wanda suke ci a yanzu sun gargaɗi Shugaba Trump akan kai ma Iran hari a yanzu masifa ce ga Amurka, kuma ba zai haifar ma Amurka ɗa mai ido ba. Amma da alama kaman bai ji ba. Yanzu in muka ɗauki irin tsare-tsare na asali da ita Amurka ta ɗauka a tun baya, ta bi hanyoyi da dama na tumɓuke gwamnatin Iran, wanda al'amarin ya ƙi yiwuwa. Kada ku manta akwai bayanan da Isra'ila ta kawo na ingiza ko cusa shi ɗan tsohon sarkin Iran, wato Shah, wanda ake ce mai Reza Pahlavi, akan Shugaba Trump ya karɓe shi har ya zo fadan White House su tattauna a gudanar da wasu abubuwa, wanda Shugaba Trump ya fatali da wannan abin, ya ce ba yanzu ba. To kuma bayanai sun fitar, kamar jaridan Anadolu na ƙasar Turkiyya ta fitar da cewa banda wayan tarho, akwai saƙonni na tafi da gidanka da ake ce ma text message da shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yake ta ma Trump akan a kai ma Iran hari, a kai hari, a kai hari, a kai hari, wanda su jami'an gwamnatin White House ɗin har da JD Vance suna ganin kai harin tamkar taimakon shi gwamnatin Netanyahu ne, ba taimakon gwamnatin Isra'ila ko taimakon jama'an Isra'ila ba. Amma in ya matsa a kai harin, a kai hari, a kai hari, wannan shi ne aka taimaka kankin kanshi, saboda gwamnatin shi za ta tsaya, za ta ci gaba da gudanar da harkokinta, kuma zai ci gaba da mulki. Amma kuma idan an ce haka ne zai kasance, za a sa su jami'an soja na Amurka waɗanda suke harkokin diflomasiyya da sauran al'umma cikin haɗari, wanda bai kamata a ce sun shiga cikin wannan haɗarin ba, tunda kamar yadda ita Iran take magana, duka sansanin sojan Amurka da wani asset ko kuma ƙadara ta Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya tamkar ya cancanci a farmake shi ko a kai mai hari. To a cikin wa'innan sato kasa katse, idan ka kalli yadda al'amarin yake, za ka gane cewa shi kusan Shugaba Trump kamar Netanyahu ya mai da shi kamar toy ne, kamar bebi, juya shi yake yi ta inda ya ga dama. To amma shin zai sami yanda yake so 100%? Menene 100%? Shine tumɓuke gwamnatin Iran a yanzu. Wannan al'amari shine mai matuƙar wahala, wanda da yawa daga cikin masana sun ce in ma zai tumɓuku ba nan kusa ba, saboda ko kai hari ka ce za ka yi Iran ka mamaye ta, Iran wata ƙasa ce wanda take zagaye da wasu mahaukatan tsaunuka. A ce ma ka shiga ƙasan abu ne mai wahala, a ce ta jiragen sama za a kawo sojoji a dire su abu ne mai matuƙar wahala na gasken gaske. Ko menene, lokaci zai tabbatar mana. Za mu sa ido mu kallo duk abin da ake ciki, za mu kawo muku insha Allahu. Na gode.
Bincike ya fara nisa a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. An fara binciko waɗanda suke da ruwa a cikin manya-manyan mutane na ƙasar kan wannan wato zanga-zanga. Wato abinda Bahaushe yake cewa ba a cin gari sai da ɗan gari. To dole akwai mutane da yawa da aka yi amfani da su domin wato yawo da kuɗi da kuma shigo da kuɗaɗe da kuma watsa su a cikin al'umma. Da yawa duk inda aka samu irin waɗannan riot wanda ya bayu zuwa ga ƙoƙarin ɓarar da gwamnati, za ga ba ta yiwuwa, dole sai an samu wasu hannun manya-manyan mutane, kuma musamman 'yan kasuwa, saboda a hannunsu ne kuɗaɗe suke kaiwa da komowa.
Kuma za a iya sako kuɗi ta hannunsu ba tare da gwamnati ta kalla ba, saboda already sun saba yin hada-hadodi na kasuwanci manya-manya a duniya. To wannan asusu mafi yawa ana amfani da su domin haɗa irin waɗannan ko kuma don biyan buƙatu na maƙiya. Sabida haka ita ma Iran ta samu kanta a irin wannan zanga-zanga da aka yi. Gashi ya bayo an biyo bayan irin wato ta ina ne kuma kuɗi yake kaiwa da komowa, ta ina ake karɓar kuɗaɗe, ta ina kuɗi ya shigo. Waɗannan mutane da suke ba da kuɗi, manyan maƙudan kuɗaɗe, ɗan iska a gari ma za a ɗauki dala 5,000 a bashi. Ɗan uwa, dala 5,000 ɗin nan fa a kuɗin Najeriya wajen miliyan 7 ake zance, amma haka ake biyan duk mutanen gari waɗanda suke fitowa su zo su yi wannan harbe-harben. Saboda haka kun ga kuwa ba kuɗi ba ne ƙananu aka yi amfani da shi, ba kuma shiri ba ne ƙarami wanda aka yi amfani da shi domin a tabbatar da an yi nasara kan wannan abin da ake so a cimma. Saboda haka akwai masu kuɗi da yawa da jami'an gwamnati da 'yan kasuwa da wasu daga cikin jami'an tsaro, dole sai da aka samu haɗin kansu. Amma rahotanni suna nuna mana cewa lokacin da za a kawo ko lokacin da aka fara wannan yunƙuri na zanga-zanga, akwai wato saƙonni da aka turo wa mafiya yawan wato manya-manyan jami'an gwamnati da 'yan kasuwa cewa su ba da haɗin kai, idan an ɓarar da gwamnati za a kula da su, ma'ana za a ba su wasu manyan muƙamai kuma za a yi gwamnati tare da su. Da yawa wasu sun ma tura saƙon ga hukuma, wasu kuma wato sun yi taking advantage na wannan kuma sun ba da haɗin kai akan abubuwan da ake bayarwa, musamman wurin fito da kuɗaɗe da kuma shigo da makamai da wasu abubuwa. To wannan ɗaya daga cikin miloniya ne a masu kuɗi kenan a ƙasar, ana ce da shi Muhammad Saidi Niya, wanda shi ne mallakin kamfanin nan da yake samar da sarƙoƙi da kuma suna ce da shi the owner of the chain of cafes ko cafe. Wasu suna kallon kamar wato ɗan kasuwa ne da ya ƙware a wurin sha'anin hada-hadar kuɗaɗe da ma'adani, wasu kuma suna ganin ɗan kasuwa ne da ya ƙware yake da kamfaninnika da ya shafi harkar furniture da sauransu. To dai babban ɗan kasuwa ne mai hada-hadodi musamman na ƙasashen waje da cikin gida, kuma kasuwancinsa ya bunƙasa har zuwa ƙasashen waje, iya da shaguna da yawa da ake hada-hada da su. To kuma zuwa yanzu an same shi da hannu a cikin waɗannan wato hada-hadodi na wato zanga-zanga da kuma ɗaukar nauyinta ta hanyar turo kuɗaɗe wurarensa. An dakatar da dukkanin, ko in ce an rurrufe shagunansa har na tsawon wata 2 sai abin da bincike ya bayar a kansa, kuma an kama shi ana ta bincike a kansa, wanda kuma daga shi ɗin za a fito da wasu, kuma suna nan suna ci gaba da bincike, suna fito da waɗanda ake amfani da su domin a tabbatar da cewa an hamɓarar da gwamnati ko kuma an kawo gwamnati cikas. Sabida haka za a ci gaba da fito da su a hankali a hankali. Dama wannan aiki ne wa'inda ake yin sa a natse, musamman wa'incan mutane da aka kama, yaran da aka kama da jagororin. To daga nan ne za a samu wayar da za ta jawo zuwa ga manyan, daga nan kuma su ma manyan an matsa su za su jawo zuwa ga na gaba. Wannan akwai bidiyo na san an ɗora shi kusan yaran da wurin minti 4 ko wani abu, wanda duk wannan riot ɗin da aka yi, ashe Iran tana ɗauka yadda ka san video coverage, kai ka ce fim ne ake kallo. Complete ta ɗauki komai da ake yi da fashe-fashen da ake da komai, ta ɗauka full color da sound da komai. Ta haɗa wannan fim, gagarumin fim, ta kirawo ambasadodi da suke a Europe gaba ɗaya da suke ƙasar, ta haɗa su gaba ɗaya a cikin ɗaki ƙarƙashin ma'aikatar harkokin waje na Abbas Araghchi, ta kunna musu wannan wato fim na yadda a ƙasashen yamma da Amurka suka ɗauki nauyin wato ko kuma suka habbaba wannan ta'addanci da kuma kashe mutane a cikin wannan ƙasa, da kuma tambaye su cewa wannan abin da aka yi ya dace. Sannan kuma daga ƙarshe Iran ta zargi Donald Trump kai tsaye, ta kuma zargi shi ɗan tsohon sarki Pahlavi kenan, wanda ta ɗora mai zargi akan nauyin kashe waɗannan mutane da kuma haddasar da zanga-zanga, wanda daga baya.
Muna kyautata zaton za su yi filing na wato case, su kuma tura kotu, a kuma ɗora wannan hukunci a kansu a kotun gida da kuma kotun waje, wanda wannan zai ba da damar shi Pahlavi ya kasance a cikin yanayi na wato tuhuma, ta yadda zai zama akwai tuhuma gagaruma a kansa na ya haddasa ko ya kawo tarnaƙi akan wato zaman lafiyan al'umma wanda ya bayu zuwa ga kashe mutane. Shi ma Trump zai kasance akwai wannan, ko da bayan wato babu gwamnati, ko da bayan sun sauka, ko da bayan an samu faɗuwar wato su super power, to zai kasance waɗannan mutane za a je a yi shari'a da su, kuma za a ɗaure su bisa wannan laifi da suka aikata. Wannan tunani ya sa Isra'ila hankalinta ya tashi, har ta fara fitowa tana cewa ai bidiyon da aka ga shi wannan tsohon ko tsohon ɗan sarki yana magana akan cewa a fito a yi kaza a yi kaza, ba bidiyo ba ne na gaske, AI ne, ba gaskiya ba ne ba. Saboda sun fahimci inda abin ya dosa, yanzu ana ƙoƙari ne na a take, wato ko in ce a rufe fayil ɗinsa ma gaba ɗaya daga maganar dawowa ko maganar kaza, yanzu ya koma yanzu yana ƙoƙarin ƙwatar kansa ta fuskar shari'a da kuma abubuwan da suka aikata. Yanzu dai sun aikata abubuwa kuma ta yi taking advantage na wannan aikatawar da suka yi. Yanzu zuwa yanzu gashi nan ana ta fama, ana ta ƙoƙarin kare kai dangane da abin da zai je ya zo gaba. Shi irin wannan case idan aka yi maka aka ajiye shi, to abu ne wanda yake bibiyar ka, sai ka gama gwamnatin, ka gama mulkin, ka gama kaza, sai kuma a zo a shaƙo ka lokacin baka da yadda za ka yi, hannunka baya kan dawo, kuma lokacin na tsaya makan ba su nan, lokacin kuma wato babu wanda zai iya tare ka, dole mutum ya girbi abin da ya aikata. Saboda haka abubuwa ne muhimmai wayanda suke da wato haɗari ƙwarai da gaske da duk mutum abubuwan da zai tabbatar yana yin gaskiya, ya tsaya akan gaskiya, ya kuma kalli gaba ya kalli baya, sannan kuma ya yi nazari me zai je ya zo, me ya goban, me abin kai ya zo ya duka baya abubuwan da suke zai zama yana da nasarar aikata su. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki wannan ƙasa, ya tsaya mata, ya kuma riƙo da hannayenta. Allah subhanahu wata'ala ya tsaya mata, saboda yanzu suna shirin, wato suna kan gaɓar ƙarshe, suna ƙoƙarin ya za a yi kuma su yi haɗin, wato su kawo haɗin kai, su yi haɗaka ta yadda za su yi su hare ta, harin da za su ƙare dukkanin ƙarfinsu a wurin wannan hari, domin sun tabbatar da cewa Iran kuma ta taka musu wallahi babban layi wanda ba za su iya haƙuri da shi ba. Saboda yanzu mutum ne yake zaune yake al'amuransa a cikin gida, kuma an zo an sa mai kyamara a cikin gida tana kallon duk motsinsa, yana cikin wanka tana kallon sa, yana ban ɗaki tana kallon sa, yana cin abinci tana kallon sa, yana bacci tana kallon sa. To kaga mutum ba shi da nutsuwa kwata-kwata kan me zai yi. To ta shiga cikin wannan asirin nasu, kamar mutum yana wanka ne a ce wani yana leƙo shi, kun ga ba shi da nutsuwa. To kamar haka ne abin da Iran ta yi wa wayannan ƙasashen na duniya, dole za su yi responding, za su iya yin su tabbatar da cewa sun kare kansu, kuma idan har ba su tsaya ba to ya zama duk shirin su kenan a tafin hannunta yake.
Assalamu alaikum. Wato akwai yiwuwar ƙasar Rasha ta kai kutse na soja cikin ƙasar Armenia, ko kuma ta kai abin da ake cewa special military operation cikin ƙasar Armenia, kamar yadda ta yi wa ƙasar Ukraine a wannan lokaci, lokacin da ta kai abin ta kira special military operation don ta maganin wasu matsaloli, ta fice, abin da ya rikide ya koma yaƙi wanda ya shafi shekara uku uku ana gwabzawa, har yanzu yaƙi ci yaƙi cinyewa. To akwai yiwuwar ƙasar Rasha ta yi irin wannan kutse din cikin ƙasar Armenia, saboda abin da yake faru a Armenia yana so ya kama da abin da ya faru a Ukraine a wani lokaci, wanda ya sa ita ƙasar Iran ɗin, ita ƙasar Rasha ta kai kutse cikin ƙasar Ukraine. A lokacin ita Ukraine tana so ta karkata wa Europe, kuma tana so ta shiga NATO, wanda shi Putin ya ce a lambaran akwai yarjejeniya da aka yi da shi da NATO na 1990, yarjejeniyar 1990, akan kada NATO ta ci gaba da wani eastward NATO expansion, wanda abin nan wanda ya tuna musu, wanda kuma ita Ukraine ta fara shinshine shinshinen shiga NATO, wanda ya shiga a zuwan ya dakatar ko kuma ya jawo ya taking over kada abin nan wanda abin ya rikide koma yaƙi da ƙasar Ukraine din. To akwai yiwuwar ƙasar Rasha ta afka ma ƙasar Armenia, ba wai danta ko ta abin, a'a, ya saboda ita ma Armenia ta fara nuna irin wannan abubuwa da Ukraine take ta yi a lokacin da ya afka mata, ya shiga da wannan military operation din. Bai shiga Ukraine da zuwan yaƙi ba, ya shiga ne ko a ɗauke Zelensky ko kuma a wasu gyara ta nuna ƙarfin sojansa saboda a kauda Zelensky, saboda Zelensky ya fara karkatawa NATO, ya ambaci zai shiga NATO kuma zai shiga Europe da sauransu, wanda yake yana shiga NATO, yana shiga Europe, zai kasance wato Ukraine ta fita daga backyard ɗin wato Rasha kenan. Kar ku manta backyard, kamar yadda America take cewa Venezuela backyard ɗinta ne, wato bayan gidanta ne, su Mexico, su Cuba, su Dominica, su Peru, su Uruguay da sauransu, wannan yanki na Latin, wato duk backyard ɗinta ne, wato bayan gidan America ne. Ita ma Rasha tana da bayan gida da yawa. Ukraine bayan gidanta ne, Armenia bayan gidanta ne, Azerbaijan bayan gidanta ne, Uzbekistan bayan gidanta ne, Tajikistan bayan, duk wannan bayan gidan Rasha ne. Kar ku manta abin da ya sake na Rasha. To wannan abu, Armenia ta fara nuna alamun bijirewa, ko kuma duk da ƙasa ce mai cin gashin kanta, tare suka samu 'yancin kai da ita Rasha ɗin a 1991, lokacin da Tarayyar Soviet ta tarwatse. Ƙasa ce mai cin gashin kanta. To amma kar ku manta, su super powers irin su Rasha da America, su super power ne, ƙasashe ne, amma kuma ƙasashen da suke kewaye da su duk backyard ɗinsu ne, wato bayan gidansu ne. Abinda America take cewa kenan shine Monroe Doctrine. Monroe Doctrine ba ya applying ga America kaɗai ba ne, ya applying duk super power. Ba sa son ƙasashen da suke kewaye da su su kasance cikin wata ƙungiya ko wanda ba tasu ba. To Armenia ta fara nuna wannan alamu, tana karkata wa America, tana karkata wa Europe, tana so ta fice daga. Kar ku manta, ita Rasha tana cikin Armenia, tana da base base na sojoji a cikin Armenia, ita take ba Armenia security ko ba da sauransu. Amma kuma dalilin da yasa ita Armenia take so ta fice daga wato wannan ta shiga, wato ta karkata wa Europe ko ta karkata wa America, saboda ita Armenia wani abu ya faru a 2023, inda Azerbaijan suka yi kutsen soja, suka tafi suka ƙwace wani yanki da ake cewa Nagorno Karabakh. Kuna jin wannan Nagorno Karabakh din tun ana yara, inda ake yaƙi tsakanin Azerbaijan da Armenia akan wannan yanki na Nagorno Karabakh, wanda yana ƙarƙashin ikon Armenia, inda Azerbaijan ta je ta karɓe, yanzu ya koma ƙarƙashin ikon Azerbaijan, ya koma ƙarƙashin ikon Azerbaijan, duk da Rasha tana cikin ƙasar Armenia. Abin da nake gaya muku kenan, Rasha fa tana cikin Armenia, tana kusa da Armenia, tana backyard ɗin Rasha, tana da military base guda uku a cikin Armenia, amma haka Azerbaijan ta shigo ta karɓe wannan wuri. Armenia abin ya bata mata rai, ta yaya Rasha bata kare ta ba? Na yawan ga muku abin da ke faruwa kenan. It depends on the kind of wani irin alaka ne na soja tsakanin Armenia da Rasha. Ba su da alakar da Rasha za ta kare ta wataƙila. So ina yawan ga muku, ƙasa guda ɗaya ne kaɗai Rasha take da mutual defense pact da ita ce North Korea. Ita ma China, ƙasa guda ɗaya ne kacal Rasha take, China take da mutual defense pact da ita, ita ma ita ce North Korea. Duk da China da North Korea suna da issue akan nuclear. A lokacin da China ta rattafa hannu akan A ƙaƙaba wa North Korea takunkumi akan nukiliya da duk da suna da mutual defense pact, amma in aka zo ɓangaren nukiliya, super powers ba a negotiating da su. Nukiliya daban ne. Yasa ji wasu na cewa waye za ta ba wata ƙasa nukiliya? To ka duba fa, akwai mutual defense pact tsakanin China da North Korea, amma China ta rattaba hannu a sawa North Korea takunkumi akan nukiliyar ta. Ku duba, akan nukiliya. Waje a bincike wannan magana da na yi. Alaka da North Korea da China, amma fa akan nukiliya China ba ta son North Korea ta mallaki nukiliya, amma za su yi wannan alaka ta sauran wurare saboda tana da muhimmanci ga defense din China. Duk super power ɗin nan, kar ku ɗauka wai akan muradin ƙasar ku ne, akan muradin su ne in ma suna harka da ku. To a Armenia, Rasha tana iya kai wannan kutse na soja sau ta gargaɗi Armenia, saboda Armenia tana so ta karkata wa wato America da sauran, wanda yake kuma Armenia backyard ɗin Rasha ne, wato bayan gidan Rasha ne, wanda yake ita kuma Armenia na ga muku fushinta aka yi Rasha ta bari Azerbaijan ta shigo ta karɓe Nagorno Karabakh a hannunta. Nagorno Karabakh inda aka shafe shekarar shekaru ana faɗa kai, a 2023 Azerbaijan ta je ta karɓe a hannun Armenia. Wannan abu ya bata mata rai, shine take ganin idan Rasha ba za ta kare ta, bari ta karkata ta koma ɓangaren Europe ko ta koma ɓangaren America. Kamar yadda na gaya muku, akwai Iran da ta zo za ta sai kayan yaƙi, jirage, Rasha bata bata ba, ta karkata ta koma China. Wani abu da yake faruwa kenan a wanda ke wannan ƙasashe da suke wato tarayyar Soviet na da wanda suka tarwatse. Akwai ƙasashe guda 15 wanda suke cikin tarayyar Soviet a da wanda suka tarwatse a 1991, suka tarwatse, kowa ya koma ya cin gashin kan. Ita Rashan da sauran guda 14 a tare suka samu yancin kai, a tare suka fara cin gashin kansu a lokacin da tarayyar Soviet ta tarwatse. Armenia nan na ciki. To amma Rasha duk ta fi su ƙarfi. Daga Rasha sai Ukraine, daga Ukraine sai Belarus, daga Belarus sai Kazakhstan. Su ne masu ƙarfi kuma su ne wanda aka sa nukiliya a ƙasar su, wanda na gaya muku duk gaba ɗaya Rasha ta gaya wa Ukraine da Belarus da Kazakhstan duk su da ke wurin su suna so su zauna lafiya wannan yanki. To wannan abu ne duka backyard ɗin Rasha ne, backyard Rasha. Akwai wuraren da ta mamaya ma wanda ke ƙasashe masu cin gashin kansu. Ta mamaye wurare biyu a Ukraine. Ukraine ƙasa ce mai cin gashin kanta, amma Rasha a 2014 ta mamaye Crimea, ta shiga da shi ƙasar ta. Ta zo kuma ta kwanan nan ta mamaye su Donbass region, su Kherson, su Luhansk, su Zaporizhia, ta kuma ta shiga da ita ƙasar ta a nan. Wanda ta koma ɓangaren Moldova ita ma ta, wanda ke duk ƙasashe ne da masu cin gashin kansu. To kar ku manta, a ita tarayyar Soviet da a 1991 akwai republic guda 15 wanda suka tarwatse suka koma ƙasashe masu cin gashin kansu. Akwai ita Rasha, akwai Ukraine, akwai Belarus, akwai Kazakhstan, akwai Armenia, akwai Azerbaijan, akwai Uzbekistan, akwai Tajikistan, akwai Kyrgyzstan, akwai Turkmenistan, akwai Moldova, akwai su Armenia wanda ke da Georgia da sauran su suka tarwatse suka koma su masu cin gashin ke. Duk ƙasashen da ne lissafa muku, ba wanda Rasha za ta yadda ta karkata ta shiga wani wuri. Akwai su a Estonia, akwai su Lithuania, akwai Estonia, akwai Lithuania, da su kuma su ne Baltic State ɗin nan wanda kuke ji, da su Latvia, su ne Baltic State. Duk ƙasashe ne wanda suna ɓangaren Baltic State. Akwai wanda suke ɓangaren Caucasus, su ne su Azerbaijan da Armenia. Akwai wanda suke ɓangaren Europe, su ne su Ukraine, Belarus, Moldova da sauransu. Akwai kuma wanda suke Baltic, su ne Latvia, Lithuania da kuma Estonia. Duka waɗannan duk a tarayyar Soviet suke, yanzu ke sun tarwatse su zama ƙasashe masu cin gashin kansu. Amma Rasha ba za ta taɓa yadda, duk da su 'yan Baltic State sun ƙoƙari nan da nan suka shiga cikin NATO saboda gudun kada Rasha ta mamaye su. Amma shi yasa yanzu daga su ɗin Rasha ba ta ƙara yadda wato ƙasashen former tarayyar Soviet su shiga wannan. To shi yasa ita ma Armenia akwai yiwuwan Rasha ta kai mata kutse na soja don tana so ta karkata ta koma ɓangaren America, wanda ke tana backyard ɗin Rasha, kamar yadda Venezuela take backyard ɗin America ta mamaye.
Wai me yasa kullum irin ƙara nuna ma Yahudawa suke yi ba su san komai ba a technology? Wai me yasa duk lokacin da Yahudu suka tsaya suka natsu suka ƙirƙiro wani technology da kimiyya, Wanda suke tsammanin zai ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran matsala, sai Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi cikin 'yan mintuna. Wato cikin 'yan daƙiƙu Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara nuna ma duniya cewa Yahudawa technology su fa a tafin hannunsu yake. Yanzu wannan abin da yake faruwa da Starlink, Starlink dai kowa ya sani shahararren kamfanin sadarwa ne na wato Elon Musk, abokin Donald Trump kenan, kuma ɗan ƙasar Amurka, wato Bayahude ɗan uwan shi. Wanda wannan network ɗin an tabbatar da cewa babu ƙasar da ke iya blocking ɗin shi. Wato ko da a ce ƙasa ta tsayar da network ɗinta ga baki ɗaya, idan aka yi install wannan Starlink ɗin, zai ba wasu mutane dama su yi amfani da shi ba tare da ƙasar ta iya monitoring ko kuma ta iya terminating ɗin wannan network ɗin ba. Karo na farko bayan cika baki da Elon Musk yake yi da kamfanin na Starlink na cewa ba a iya tare shi, ba a iya dakatar da shi, is unlimited. Sai gashi bayan Jamhuriyar Musulunci ta rufe wato kafafen sadarwa, ta dakatar da internet ɗinta a wasu birane da yawa na cikin Jamhuriyar Musulunci ɗin, sai shi Elon Musk ya je ya installing Starlink a Jamhuriyar Musulunci, wai saboda masu zanga-zanga su yi amfani da shi su yi accessing internet, sannan kuma su bayyana ma duniya yadda halin da ake ciki da barazan da ake musu da irin kisan da ake musu. Wai wannan shine hikimar sa masu Starlink a Jamhuriyar Musulunci Iran. Amma karo na farko cikin mintota, cikin 'yan daƙiƙu, Jamhuriyar Musulunci ta lalata wannan Starlink ɗin, Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da aikin Starlink, Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe Starlink, Jamhuriyar Musulunci ta watsa musu kayansu. Wanda wannan atisaye shine irin shi na farko a duniyar kimiyya, wanda shi wannan kamfani na Elon Musk, wato Starlink, yake ta bugun gaba da alfaharin cewa babu wanda ya isa ya dakatar da su daga aiki, babu ƙasar da za ta iya musu kutse, sannan idan suka yi installing ɗin shi ba wanda yake iya dakatar da su daga wato atisayen su. To gashi Jamhuriyar Musulunci cikin wasu 'yan mintota sun dakatar da wato Starlink, kasancewa ba da izinin su aka yi installing ɗin shi ba, sun yi terminating ɗin shi, sun yi damaging shi, sannan kuma sun dakatar da shi. Wannan abun alfahari ne ga duniyar Musulunci yanda yake kimiyya da fasaha. Iran tana nuna mana kullun da ita ake damuwa a duniyar kimiyya da fasaha. Sannan kimiyya da fasaha ba ta Yahudawa kaɗai bace, kimiyya da fasaha ma hasali tana a cikin Alƙur'ani ne da hadisan manzon Allah da littafan Musulunci. Saboda haka babu wani dalili da wata ƙasa za ta zauna ta mai da kanta ba ƙauya, ta mai da kanta tsohon zango, ta mai da kanta wato wata irin dumbaru, ba tare da ta shiga an goga ita a duniyar kimiyya da fasaha ba. Saboda idan dai har ba Yahude zai iya tsayawa ya tsara wani abu na kimiyya da fasaha da zai buwaye duniya, to ai musulmin da ya karanta Alkur'ani da hadisan manzon Allah shi ya kamata, sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da cewa ya kirkiro abun da zai caza mai Yahudawa kai, saboda shi ya yi imani da wani ilimin da babu irin shi, sannan yana takama da littafin da babu irin shi, sannan yana takama da likita da injiniya da wane ne wanda babu irin shi, kasancewa babu wani likita ko injiniya ko wani mai fikira da ya kai fiye halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma namu ne, mu muke da shi, sannan kuma mu ya kamata mu kwaikwaye shi. Sannan ya ba mu izinin cewa mu nemi kowane irin ilimi domin mu kare kanmu daga sharri da tugu na Yahudawan duniya, sannan kuma da waɗanda za su yaƙi addinin Musulunci. Da wannan muna jinjina mu Jamhuriyar Musulunci, da wannan muna jinjina mu ƙwararrun injiniyoyi na Jamhuriyar Musulunci, da wannan muna jinjina mu da tsakuran sojojin Jamhuriyar Musulunci da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci. Sannan da wannan muna jinjina mu ƙasar Rasha, wanda ƙasar Rasha tana bada gudunmuwa sosai a wurin irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma duk wani abin da ya taso na kimiyya da fasaha da barazana, ƙasar Rasha tana kasawa ta tsare wurin ganin cewa al'amarin nan yayi nasara. Saboda haka muna jinjina ma Vladimir Putin, muna jinjina ma Dmitry Medvedev, muna jinjina ma kowa da kowa waɗanda suke da wato sa hannu a irin wannan nasara da ake samu a halin yanzu a Jamhuriyar Musulunci. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin ya kuka ji wannan labarin na ce muku Jamhuriyar Musulunci ta lalata aikin Starlink na kamfanin Elon Musk, wanda ya ce babu mai iya dakatarwa a duniya? Allah ya tsabtace na gode. Iran ta tsorata, tana neman a tattauna da ƙasar America domin a samu zaman lafiya. Duk wanda yake da wannan tunanin to bai san wa ake ce ma Donald Trump ba, bai san yanayin ƙaryar Donald Trump ba, sannan bai san wani irin shahararren maƙaryaci ne Donald Trump ba. Wato shugaban ƙasar America Donald Trump shine number one liar, wato maƙaryaci na farko a doron ƙasa a halin yanzu. Wai Iran ce za ta neme shi zaman sulhu domin kada ya kai mata hari? Never, har abada, wallahi wannan ba zai tabbata ba. Wato gari abubuwan da ita ƙasar Amerika ta gindaya na cewa wai idan har Jamhuriyar Musulunci so a tattauna domin kar a kai mata hari, wai sai in an cika wa'innan sharuɗan, wai sai Jamhuriyar Musulunci ta yadda za ta bi wa'innan tsaruran, wai sai Jamhuriyar Musulunci za ta zubar da makamanta ta bi wannan tsari na Yahudu. Wannan tsari na Yahudu, ku kun san akan Jamhuriyar Musulunci ta bi wannan tsari, ƙara ta tashi aiki, ƙara kowa ya mutu a duniya wallahi. Kamar yadda Amerika ta ce wai Jamhuriyar Musulunci tana neman su tattauna domin kar a kai mata hari, wanda kuma ga criterias inda aka tsara wa'inda za a bi wai domin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kwaci kanta a hannun Amerika, saboda kar ta ji tsoron Amerika ta kai mata hari. Na farko, Jamhuriyar Musulunci za ta dakatar da zanga-zangar da ake yi, ta biya ma wa'inda ke zanga-zangar buƙatar su ta farko kenan. Ta tabbatar ta ma masu zanga-zanga abin da suke buƙata nan take, kuma a koma gida. Sannan na biyu, Za a saki duka waɗanda aka kama da tada ƙayar baya a yayin zanga-zanga. Kar ku manta, 'yan leƙen asiri ne aka kakkama da masu ma Mossad da Amerika aiki, masu leƙen asiri. Wai kaji za a sake su. Na biyu kenan. Sai abu na uku. Abu na uku shine Jamhuriyar Musulunci za ta hannunta ma Amerika wato kg 408, 408 kilogram na enrichment uranium ɗinta wanda ta haɗa, wanda yanzu haka za a iya kera makamin ƙare dangi da shi har kilogram 408. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci za ta lalata shirinta na mallakan makamin ƙare dangi, sannan kuma za ta rubuta cewa har abada babu ta babu magana bincike kan makamin ƙare dangi, wato na nukiliya. Sannan abu na biyar da za a yi kamin a zauna lafiya, ya zama wajibi Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta dawo a yarjejeniya ta abun nan ita IAEA. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran sai ta tabbatar ma da duniya cewa za ta jaye goyon bayan da take ba Hezbollah, za ta jaye goyon bayan da take ba Ansarullah, za ta ba jaye goyon bayan da take ba Hamas. Wa'annan kungiyoyi da kuma duka wa'ansu kungiyoyi masu ikirarin jihadi na duniya da Jamhuriyar Musulunci ke ɗaukar nauyi, wai Jamhuriyar Musulunci za ta tabbatar da cewa ta cire hannunta daga gare su. Wai wa'annan su ne ƙarya da zuƙi ta mallan ƙasan Yahudawa. Yanzu ya za a kai yanzu a hankalinka, ya za a ce maka Jamhuriyar Musulunci za ta shiga irin wannan yarjejeniya? Ta ya hankalinka zai ɗaukan maka wai duk yaƙin da Jamhuriyar Musulunci da agwar da baya, wai yanzu ta shiga wannan yarjejeniya? Ai kowa ya gaya maka wannan magana ka san ƙarya ce, zuƙi ta mallace. Kai, wannan yarjejeniya, wa'annan ƙa'idodin, ko Ibrahim Traore na Burkina Faso ba isa a gindaya musu ba a ce dole sai ya bi su, balle Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka ina so in ƙara tabbatar muku da cewa ku daina ɗaukan maganar Donald Trump, maƙaryaci ne. Donald Trump maƙaryaci ne, Amurka 'yar farfaganda ce, sannan tana amfani da kafafen yada zumunta da kafafen watsa labarai na Yahudu domin su karya ma musulmi gwiwa, su karya ma 'yan gwagwarmaya gwiwa, sannan su nuna cewa Jamhuriyar Musulunci ta makara ko kuma ta karya. Wallahi tallahi sai dai a mutu. Jamhuriyar Musulunci ba za ta juya ba, ba za ta sauka kan kowace irin aƙida ƙwara guda. Biyayya ko ɗaya akan wa'annan ba za ta yi ba. Kuma ku zuwa ku gani. Sannan mutanen Jamhuriyar Musulunci suna tare da gwamnati, suna tare da al'ummar su, sannan tuna tare da jagora addinin Musulunci Ayatullahi Ali Khamenei, sannan kuma mu ma muna tare da su, muna goyon bayan su, sannan muna roƙon Allah ya ba su kariya akan duk wani tugu. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiya duniya gabaki ɗaya. Idan har kun yarda Donald Trump ƙarya yake yi, to mu haɗu da ku inda muka saba haɗuwa a to comment section. Allah ya sa mu dace. Na gode.